Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Kamar yadda mutane da dama suka yi min comment kan cewa na nuna musu hanyar da za su ƙara mining ɗinsu na BTCS da kuma Bitcoin gudu. So insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna mana cikakken hanyar da za mu ƙara ma wannan mining ɗin namu gudu, mu rinƙa samun BTCS da yawa da kuma Bitcoin. Ga waɗanda ba su yi rijista da wannan application ba, ina ba ku shawara da ku yi ƙoƙari ku yi rijista domin ana samun kuɗi sosai da wannan mining ɗin, kuma ana cirewa musamman a BTCS ɗin nan da kuma Bitcoin. Kuma wannan in kai registration ba ruwanka da wani KYC. Lokacin da aka yi launching ɗin wannan BTCS ɗin, za ka cire Bitcoin, kuma da zaran ka haɗa adadin abun da ya kai ka yi withdraw, nan take za ka yi withdraw ɗin abun ka ya shiga ma cikin wallet ɗinka, ka sayar ka samu 'yan kuɗaɗenka. Ga waɗanda ba su yi rijista ba, za mu bar musu link ɗin bidiyon yadda ake rijista da kuma link ɗin shi wannan application ɗin. Kai tsaye mu shiga bidiyon dangane da za a ƙara gudu. Kafin mu fara darasin namu, ɗan uwa, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, muna roƙon alfarman da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ku danna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wannan kamar yadda kuke gani shine wannan application ɗin. Kai tsaye kana danna cikin sa zai buɗe ma kamar haka. Ga wanda suke mining dama sun riga da sun san shi, wanda ba sa yi kuma kamar yadda muka yi muku alƙawarin za mu bar muku link ɗin da kuma ya bidiyon yadda ake rijista insha Allah. So gashi nan in ka zo ka danna shi ne zai nuna ma ainihin fiskan yadda ake mining. Idan bayan ka gama registration zai buɗe ma fiska kamar haka, za ka fara yin mining ɗinka. Kun ga yanzu wannan duk BTCS ɗin da na samu ne da kuma Bitcoin ɗin da nake samu a cikin shi wannan application ɗin. Gashi nan, nan shine Bitcoin ɗin da nake samu. In kuka duba shine daga nan, nan kuma wannan shine BTCS, shine ainihin wanda ake mining. Wannan kyauta suke baka domin yin mining ɗin wannan BTCS ɗin da kake. Kuma shi wannan application ba a buƙatan wani sai ka zo ka yi KYC daga baya da ka yi register shikenan za su baka dama ka cire coins ɗinka da zarar an yi launch. Kun ga yanzu ina karɓan BTCS ɗin, kun ga na gama karɓa, gashi nan kuma yana ta ci gaba da mining ɗinsa. Bayan lokaci zan zo in sake in ci gaba da karɓan kayana kamar yadda kuke gani. To haka kai ma in kai registration da wannan app ɗin za su rinƙa baka wannan BTCS ɗin da kuma Bitcoin. Wanda a yanzu insha Allahu zan nuna mana duk wasu hanyoyi da za mu bi domin mu ƙara ma wannan mining ɗin gudu, kuma zan nuna muku irin alherin da ake samu a cikin wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, gashi ma har BTCS ɗin ya ɗan sake ƙaruwa kamar yadda kuke gani. So yanzu zan zo in danna nan in nuna muku yawan Bitcoin ɗin na samu na dala nawa ne, kuma ba tare da na sa ko sisi na ba ta dalilin wannan mining ɗin. Kuma da zaran ya kai minimum ɗin withdraw zan cire. Kun ga kuka duba daga nan gashi nan ina da dala 10.45. So gashi nan kuna gani. So wannan shine Bitcoin ɗin da na samu. Wannan kuma BTCS ɗin shine sai za an yi launching ɗinsa za ka iya ka cire, kuma shi ma coins ne mai matuƙan kyau sosai da sosai. Mutane kar mu yi wasa da wannan mining ɗin, mu ba da hankali mu yi ci gaba da wannan mining na wannan coins ɗin wanda za a samu alheri sosai da sosai a cikinsa. So kuma kana haɗa Bitcoin ɗinka kamar yadda muka yi magana za ka iya ka cire. Yanzu abin da nake son nuna mana shine za mu ƙara ma wannan mining ɗin gudu. Kai tsaye za ka zo ka danna wannan guri da na nuna kamar haka inda aka sa hashcard ɗin nan, kana danna shi zai kawo ka guri kamar yadda ka ga nan. So in ya kawo ka wannan gurin, abun da za ka yi gashi nan kuna gani nan, ya kawo ka wannan gurin. To abun da za ka yi nan, za ka kun ga wa'innan lambobin daga 2 to 6, 3 to 5 waye ga su nan haka dai. So wannan a nan ne za ka ƙara musu gudu, za ka ƙara mining ɗinka gudu, wanda za mu nuna muku yadda ake yi a ƙara gudun wannan mining ɗin. Kai tsaye za ka zo ka yi click akan wannan kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ka yi click akan shi haka sai ka danna. Bayan ka danna zai buɗe ma fuska kamar haka, zai ce to mutane nawa kake so ka saka domin mining ɗinka ya ƙara gudu. Gashi nan daga kan na yi na farko na tura mutane, yanzu wannan na biyu ne. Yanzu zan ce ina son sa mutane biyar domin mining ɗin ya ƙara gudu. Kuma duk wanda ka tura ma wannan ya yi amfani da shi, da kai da shi duka mining ɗinku zai kama gudu sosai da sosai. So gashi yanzu na danna a kansa, za su baka wani code wanda in suka baka wannan code ɗin gashi nan sai ka kwafe shi, sai ka tura ma waɗanda suka yi rijista ta ƙasan ka, sai ka faɗa musu, ka musu bayani su zo su ɗauki wannan code ɗin su je su sa a nasu, wanda za mu nuna yadda za su ɗauka da yadda za su sa domin mining ɗin su ya ƙara gudu. Kai ma in ka ga wannan bidiyon daga farko har ƙarshe za ka iya ka yi a naka downline naka ka ba su su saka, dukkan ku biyu mining ɗin ku ya kama gudu. So gashi na ya buɗe ma guri kamar haka, sai ka kwafi wannan code ɗin.
Idan kuka fa kaga gashi nan, daga nan sun nuna cewa mutane biyar ne za ka iya ka jona su yanzu su kama su ƙara wa mining naku ya ƙara gudu. Kuma duk sauran nan da kake gani duk za ka zo ka yi kamar haka. Yanzu na kwafe shi, zan shiga cikin WhatsApp na, zan sai in tura a cikin group ɗina na WhatsApp in faɗa musu kan cewa kowa a yi sauri a je a kwafa, a je a yi pasting, iya mutane biyar ne. Wanda wannan in ka ba daga mutum biyar, ba hali a wani ya ƙara kuma ko ya zo zai shiga, za a nuna masa ai an riga da an gama. Yanzu ina searching ɗin a group ɗina na WhatsApp. Yanzu ga sunan group nawa, bari in danna kan wannan group. Shine na farko, shine group na ɗaya wanda yawanci na fiye magana a cikinsa hakan nan. So idan dai na zo yanzu gashi nan, sai ka yi pasting ɗin wannan code ɗin. Kana pasting, sai ka tura a group ɗin. So yanzu gashi na tura, zan tura wannan code ɗin kamar da kuke gani. Yanzu na tura. Yanzu duk wanda ya kwafi wannan, zan nuna, zan yi bayanin cewa kowa ya kwafi wannan, sannan kuma zan zo ne bayanin ga inda za a saka. So yanzu misali in ka kwafo wannan code ɗin kamar haka, so sai ka dawo cikin shi wannan application naka da kake mining, sai ka danna inda aka sa join ɗin nan bayan yana kan hashcard ɗin nan kenan, sai ka danna gurin ɗin. Yanzu misali yawa, bari mu nuna muku daga farko. Gashi nan kun ga yana nan akan hashcard ɗin nan ba. So sai ka sauko ƙasa. Idan ka dawo da shi wajen wannan hashcard ɗin, gashi nan, yanzu bari mu dawo da shi. So kawai sai mu danna akan hashcard ɗin nan, gashi, sai mu danna kansa haka. So muka danna, zai buɗe mana kamar yadda kuke gani. Gashi ya buɗe mana a nan. Kai in ka kwafo code ɗin kenan, abun da za ka yi. So mu dama mun riga da mun saka, ba wai ba hali ni na saka, tunda ni na buɗe zan tura mutane. Kai in ka tura wa naka, haka za ka yi. Za su zo su danna nan inda aka sa join, sai su yi pasting ɗin wannan code ɗin. Gashi nan yanzu da zaran ka yi pasting ɗin code ɗin, gashi nan haka, sai ka danna confirm. Kana danna confirm, shikenan, ka riga ka yi join. Da kai da wanda ka ba code ɗin duka mining naku zai ƙara gudu. So in kana da mutane da yawa a ƙasan ka, haka za ka yi ta ɗaukan wannan kana babba mutane suna yi. So mining ɗinku zai rinƙa gudu sosai da sosai, za ku rinƙa samun Bitcoin da kuma BTCS sosai da sosai. Wannan application ɗin ba sa so mutum ya yi rijista kuma ya daina yin mining. Kana yin rijista, in kai watsi da shi ka daina mining, za su yi blocking ɗinka, ba hali ka dawo ka ci gaba ka sake yi. To abun da ka samu ya zama ka rabu da shi kenan, sai ka sake sabon rijista daga farko. Saboda wannan gaskiya application ne mai matuƙan kyau sosai da sosai wanda za a samu alheri a wannan coins ɗin nasu kamar da kuke gani. Kuma total supply na wannan coins da ake mining guda biliyan 2 ne kacal. A duka duka anan muka zo mu ƙarshen wannan bidiyon. Sai Allah ya mu sabon bidiyo. In kuna da wata tambaya, za ku yi mana comment.